Alaikum jama'a, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ni ce dai taku Hadiza Aliyu, wacce aka fi sani da Hadiza Gabon. A yau ɗin ma mun koma jihar Jos, inda muka ɗauko muku ɗaya daga cikin manyan jarumansu, kuma producer ne, sannan kuma ya yi directing. Kada ku matsa ko ina, za mu je mu dawo. To jama'a, barkamu da dawowa. A yanzu za mu gabatar muku da Haruna Talle Mai Fata. Barka da zuwa.
Barka.
To, mun gode sosai da amsa gayyatar mu.
Ni ma na gode.
Haruna, ka zo Kannywood. Me dalilin shiganka Kannywood?
Eh to, dalilin shiga na Kannywood, ai Kannywood masana'anta ce. Kamar yadda za ki ga wani ɗan sanda ne, wani soja ne. Haka ni ma na tsinci kaina a masana'antar Kannywood a matsayin sana'a. So kin ga ba ni da wani dalili da ya wuce kawai na shiga Kannywood saboda na ɗauke shi sana'a.
Kana directing, sannan kuma kana kai jarumi ne. Amma wanne ne ya kawo ka Kannywood? Ka shigo ne ka fara acting ne ka faɗa directing, ko directing ɗin ne ka zo ka yi sai ka faɗa acting?
Acting na fara yi. Na fara yin acting tukunna, sai da na yi fina-finai da ɗan dama kafin na ga ina da ra'ayi akan directing, saboda waɗansu ƙalubale da na fuskanta daga wannan gefen. Kuma kin san duk mutumin da zai ɗauki dukiyarsa ya narka, a koda yaushe yana iya ganin ta wane gefe yake samun ƙalubale, sai ya silin wannan gefen. To sai na gano cewa ta gefen directing ɗin akwai inda nake samun matsala, kuma ina ganin ina da talent da zan iya ba da gudunmawa. Hakan ya sa sai na yi ƙoƙari na shiga makaranta, inda na ɗan ƙara ilimi a gefen directing ɗin kenan, har na fara ba da umarni.
Masha Allah. So, ka yi magana akan ƙalubale. Lokacin da ka shiga masana'antar Kannywood, ko za ka iya ka faɗa mana wasu irin ƙalubale ka yi facing a wannan lokacin?
Eh, kin san duk wani abu da yake da alkhairi a cikinsa, da yawan lokaci baka cika alkhairin yana danne ƙalubalen. Yanzu misali, lokacin da na fara directing, akwai director na wanda ni na fi ba shi aiki. So sai wani ya zo ya same ni ya ce min yana son zan mai waƙa ɗaya da scene biyu da ita jarumar fim ɗin a wannan lokacin. Ina ganin Malika ce. So kuma kin san yadda ake yin buga-buga a samu dai a miƙe a wannan lokacin. Sai na fita da asuba na je, mun gama shi daraktan ya shigo set ɗin. Bai shiga aikinsa ba, sa'an nan kuma location ɗin nawa ake yi. Kuma ni na kawo shi na yi wannan scene ɗin da waƙa. Sai daraktan ya ji haushi. Da ya ji haushi kawai sai yana claiming cewa wai shi fa an zo an mai kakara a location ɗin shi. Sai abin ya ban mamaki, na ce to ni da fim ɗina aiki na ɗauko ka, a yau kuma akwai wasu daraktocin a nan jihar, amma kai na ɗauko ka, ka ce kuma an ma kakara a location ɗinka. Sai na ce a'a, ka samu waje ne. Ce ina ganin fa wannan director ɗin da kake ba lallai in ma ka yi karatu a kansa ba, kawai ka tsinci ana cewa court action ne kawai ka faɗa ciki. Don haka project ɗina na gaba ni zan zama director in Allah ya yarda, kuma ba ma zan sake yin fim ba don lokacin raina ya ɓaci, har sai na je na koyi yaya zan yi in yi directing. A nan na kin san muna da makarantun fim a Jos har guda biyu. Sai na je na shiga ɗaya inda na yi diploma a can. Sa'an nan kuma ga experience ɗin da nake da shi a harkar, sai na haɗa, saboda ba na manta fim ɗina na biyu da na yi directing ma, na samu best villain actor da fim ɗin.
Wow.
So ni ne daraktan fim ɗin, kamfanina ne, sa'an nan kuma da shi na samu a Abuja MTN Award wanda Dr. Sarari yake yi, a nan na samu best villain actor. Domin a lokacin ma da muka fito nomination ɗin, akwai babban jarumi a Kannywood na ɗaya ko na biyu ko na uku da ya ce min ai it's a pride ma a ce ni na fito a cikin nomination. Amma fina-finan da zan haɗu da su da jaruman da zan haɗu da su, gaskiya manya ne, ba lallai a ban ba. Na ce to babu wani matsala. Sai ina gidana, abokanai na sun san ina cikin nomination ɗin, suka zo suka ce mu tafi Abuja. Na Na ce kai, ni ba zan je ba. Suka ce a'a, sun san halina, magana kuɗin mai ne, za su samu mai a mota. Na ce ya da ni da sabgata ku da sa mai. Na ce kar ku damu. Na ɗau mota muka tafi Abuja. Wallahi ban taɓa kawowa wai zan ci award ɗin ba. Muna can baya da Balaso, akwai wani babban jarumi da ya zo ya gan mu ya ce ga inda ake zama aktoci, ku zo ku zauna. So ni daman gaskiya kisan kowa da yanayinsa, ni ba mai shiga cikin mutane ba ne. Na koma baya, ya ce lallai sai dai mu zo gaban muka zo. So lokacin da ake fara kira a nan ne ma har na sa rai, saboda duk wanda aka ce mai villain, ba wanda fim ɗin da yi da acting ɗin da yi da irin scene ɗin da aka ɗan nuna ya nuna wannan akwai wani halaman mugunta. Ɗayan jarumin an nuno shi yana wanka da jini, ɗayan jarumin kuma an nuno shi yana gaya wa macen banda ke mace ce da na kashe ki. Shi kuma mugu ba ruwansa da mace ko jinjiri ko mai ciki ko waye, kawai in mugunta ta tashi za ta yi. So ana nuno ni a wannan lokacin ko sai aka fullo aka nuno na filla kan wani ba tare da tsaya in saurari sabgar shi ba. Dan fim ɗin yadda na fito daman ni ina jin haushin duk wani namiji ne a duniya. Ni kawai sai na ƙarar da mazan duniya. Muryata ta zama tana da kauri a fim ɗin. Sa'an nan kuma yanayin da na fito da shi da yanayin costume ɗin. Kuma ɗayan fim ɗin ma na Dr. Sarari ne. So daga nan kawai sai nake ce ma Balaso Sadiq Ahmad cewa in har fa wannan gaskiya za a yi, to ni zan ci, domin an ce mugunta kuma babu wanda ya mugunta. So a nan ne ma na ɗan sa rai, kawai sai na ga an kira ni an bani Best villain actor.
An baka best. Masha Allah. To jama'a, za mu je mu dawo. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. To, ya maganan producing shi ma an daɗe ba a ji ka ta wannan fannin ba. Me ya faru?
Eh to, ni ina producing har gobe, don shekaran jiya ma na fita a wayansu fina-finan. So amma abin da yake faruwa, kin san fim ɗin yanzu da na wancan lokacin ba ɗaya ba ne. Tunda wata 2 da ya wuce na yi fim ɗin kamfanina, wata 2 da ya wuce na yi fim mai suna Tawakkaltu. Shi a wancan lokacin mun yi shi feature length ne, yanzu kuma mun mai da shi series.
Series.
Kuma ni ne daraktan, ni ne jarumi a ciki. Sa'an nan kuma ina yin ƙanana wanda ake sa a YouTube. Amma bambancin fim ɗin da da na yanzu shine, kin ga na da kana gamawa za ka yi ƙoƙari ka tallata shi, ka kawo Wambai, ka tuttura ma wayansu, wayansu su riƙe kuɗin, wayansu kawo. Yanzu kuma ya koma YouTube. Shi yasa in kika kula ko acting ɗin ne ma za ki ga mutum ba wani damuwa yake ji ba, saboda fina-finan ba su cika nisa kamar wannan ba. Ni ko fim ɗin da za ka je ka yi bai yi nisa ba, kin ga gwanda Eh, zai zama kawai kamar leburanci ne ni nake ɗauka kawai.
Wanda ba a yi ba.
Saboda ka zo ka yi fim ba a gan shi ba. Amma in za ka yi fim a gan shi, to yanayin fina-finan da na da da na yanzu da bambanci. Amma ni ko sati ba a yi ba ma na gama wayansu fim guda biyu.
Ka yi magana akan fina-finan da da na yanzu suna da bambanci. Ina ne kake tunanin cewa an samu matsala? Ganin cewa yanzu ka ce komai ya koma YouTube, kana ganin ci gaba ne komawa YouTube da aka yi ko kuma ci baya ne?
To gaskiya ci gaba ne. Amma kamar mu furodusoshi ba mu gano hakan ba. Kin san kullum kana yin abu kana ƙoƙarin hango gaba. Yau da can ana buga, na shigo industry ana buga ana recording a cassette. Sai aka dawo CD.
CD.
Daga CD sai aka dawo DVD. To daga DVD mu ba mu kalli cewa ina kuma za a koma ba. Sai muka maƙale a ƙofar Wambai. Kowa ya fim ɗin shi tunaninsa ya zai iya kawo ƙofar Wambai. Ba ma kallon cewa a'a to daga ƙofar Wambai ai dole CD nan sai ya tafi, ina zai je. To idan ya je kuma me za a yi? So shi yasa aka bar wa'yansu furodusoshin a baya. Kuma abin da ya sa ma har kika mun wannan tambayar kenan, saboda da yawa an bar su a baya saboda ba su ankara ba aka koma YouTube.
Aka koma YouTube da sauran.
Kuma shi wannan YouTube ɗin da idan na ga fim ɗina ma a YouTube dariya nake, kai kalli fim ɗina a YouTube, ashe kuɗina ake zuƙewa a wajen ban sani ba.
Sosai.
To bambancin da aka samu kenan gaskiya.
Yanzu misali an zo wata gaba inda aka ce kuma yanzu ba YouTube kaɗai ba, ga Netflix suna so su shigo Arewa. Kuna da labari ku mazaunan jihar Plateau?
Muna da labari, kuma a yanzu magana da nake miki ba fariya nake miki ba, kamar fim ɗin da na yi Tawakkaltu, ina da yaƙini cewa Zai je irin wannan wajen, saboda na yi amfani da kayan, wato kayan aiki na zamani tun kafin ma in samu wannan labarin.
Da suke
An riga an tsallaka wata gaɓa kuma na yi ƙoƙari na bi su. Sa'annan mun yi amfani da concept ba irin wanda ake ba, saboda kama daga kayan da muka saka a fim ɗin, location ɗin da muka yi amfani da shi, hatta cast ɗin da muka yi amfani da shi a fim ɗin, mun yi ƙoƙari mun bi wani gefe ne, saboda kin san shi ita Netflix, kin ga na kalle shi da kyau, kamar duniya ne.
Duniya.
Ita kuma duniya ba za ka saka jeans ko t-shirt ka burge bature ba. Amma idan ka ɗauko al'adarka, shi ba shi da al'ada ai. So sai ka burge shi da al'adarka. To ni kuma sai na tafi wannan gefen, saboda na taɓa yin fim Tawakkaltu a can baya.
Na gane.
Kuma ya ƙarfi, don ina ganin na zo dai ina fim ana lalube, a'a, tun ma na ban ɗauka sana'a za ta riƙe ni ta kai ni inda nake a yanzu ba. Amma da na ci gaba sai ta kai ni. To wannan fim ɗin shine ya bani ɗaukakar da har nake kallon kaina a in na je waje ma za a ce a wane ne shi wannan Tawakkaltun. Kuma labarin ya taɓo irin abin da mutane suke so. To shi yasa kawai sai na ce to tunda haka ne in dawo da shi series mana.
Dawo da labarin.
To shine na dawo da shi series. To yanayinsa ina sa rai da alfarman Manzon Allah zai je irin wannan wajen.
Sallallahu alaihi wasallam. Na gane. Akwai wani yanayin da ka taɓa shiga da har kai tunani me yasa ma ka shiga harkar fim?
Eh to gaskiya akwai yanayin, saboda ni iyayena sun kare min mutunci, to ina so in kare ma 'ya'yana. Da yawan lokaci ni ina fitowa ko a ina in faɗa cewa duk mutumin da ya jama'u da sunana, ya yi jama'u sai ya ce 'yan fim 'yan wuta ne. Ba na bambanta miki wai ko malami ne ko ɗan siyasa ne ko waye. To ni kuma na bari sai ranar da muka je gaban Allah, Allah zai saka mun. Misali za ki ji an ce wasu 'yan fim kawalai ne. A'a, wani zai za ki ji sun ce wani ɗan fim 'yan daudu ne. Irin wannan dai yarfan, ko kuma a ce 'yan wuta ne. So ni ba ɗan daudu, in kika ga yanayi na, ni ba yadda za a yi ma ka kalle ni ka ce ɗan daudu ko kuma ka ce kawali yawa.
Amma ka yi jam'i.
To amma sai ka yi jama'u ko ka ce 'yan fim 'yan iska ne. To ni kuma sai na ce in har zan yi hira a ko ina zan ce ba ko kai waye ka kai jama'un nan, ni kuma na bari ranar da muka je gaban Allah ya fidda min da haƙƙina, saboda yadda kamar mahaifina ya riƙe mutuncin shi a nan garin Jos, mahaifiyata ta riƙe mutuncinta. Babana ya kai shekara 102 kafin ya rasu, kuma ya kai shekara 20 da rasuwa yanzu. Mahaifiyata shekara 2 da wani abu da rasuwa. Ban samu wani tarihi a kansu mara kyau ba. So ni fa haka 'ya'yana ni ma in ana zagin nan nasu, zagina ko ana zagin masu sana'anmu. Saboda wani kawai in aka ce ɗan fim to kafiri kenan, ɗan fim ɗan iska kenan. Ni kuma har gobe ina faɗa ni ba ɗan iska ba ne. Wani fim sana'a na ɗauke ta. Kuma wallahi hirar nan da muke da ke a yanzu yanzun nan in samu abin da ya fim har abada na daina shi. Saboda na zo in yi sana'a ne don rufa ma yarana asiri. Kuma sana'an nan da na zo in yi na samu wanda ya fi ta, to in tsaya in yi me? Idan suna ne ɗan daidai gwargwado duk inda na ɗan wuce ana mai fata, ɗan mai fito bai shan ba. Abin da yanzu ya rage min ina tunanin kawai ya za a yi in tsira da mutuncina domin 'ya'yana su ma kas in an je wajen an kira sunana su ji kunya. In an ce ɗan wane ne su fito da izza. To ina tunanin wannan ya rage min, saboda ni kamar ni yadda nake kallo shine ko lahira za a tafi, ina tunanin a shekaru na ko da yake ni yaro ne ina ganin na kusa. Saboda me? Ai Manzon Allah ya faɗa 60 ko 70. So ina tunanin me ya rage da ya wuce kawai ka neman ma kanka wannan mutuncin.
Haka.
Saboda sana'ar fim sana'a ce wadda kowa da yanayin abin da ya shigo ta. Wani za ki samu ya shigo ne saboda mata su so shi. Ba sa layi na, ba shi ba ne a gabana. Ina da mata, ina da yara. Wani ya shigo ne don yayi suna duk inda ya bi a ce a ga wane. To ni na fi son kuɗin da sunan, ni na fito don in yi sana'a ne. Inda ma za a ce an manta da sunana amma ya zama ina da arziki da zan biya ma yarana irin makarantar da ya kamata in riƙe musu mutuncinsu, to ni a riƙe sunan a ban mun kuɗin kawai.
To jama'a, za mu je mu dawo.
To jama'a, barka da dawowa. Tambaya ta ta gaba, da kai da Hamza, waye ya fara sana'ar fim?
Eh to, shi Hamza ya riga ni shiga wani fim ya yi scene ɗaya. Amma ni na riga shi fara producing, ko in ce in zama executive producer, ya zama ni ne mai mallakin fim ɗin, amma kuma shi ne producer. Abin nufi, wanmu zai yi fim, babban wanmu kenan, wanda muka ga yana yi muka shiga, baban Umma kenan. Hamza ya ji ya mai scene a fim ɗin shi. So bayan mun zo kuma muna da ra'ayi mu na nemo labari na ba Bello, muka zo muka yi nawa ne, shi Hamza shi ne producer. So kin ga kawai zan ce tare ne kawai.
Da kai maganan Bello sai na tuna yawanci fina-finanka da kake producing, yawancin Bello ne yake maka directing ko kuma nashi kai kake yin directing. So amma daga baya sai aka ga ba a samun irin shi. Wani abu ne ya zo ya faru ko kuma kawai ra'ayi ne?
Eh to, shi kaman Bello haka daga farko farko shi yake min directing, kuma ni ban taɓa mai directing ba. Amma kin san yanayi na rayuwa, ta iya yiwuwa ko a cikin biyu ɗaya ko bana jin daɗin aiki da shi ya sa na koma wajen wancan daraktan har na fara yin nawa. Ta iya yiwuwa kuma ai na ba shi wannan, bari in tafi in ba wani kuma, tunda kin ga abu ne wanda na kasuwanci ne, akwai taurarin da in suka haɗu sai a tafi.
Kuma wani wuri.
Kwarsho shi fina-finan da na yi da Bello gaskiya sun samu ɗaukaka.
Alhamdulillah. Wani yanayi ne na farin ciki da ba za ka iya mantawa ba da ya faru da kai a sanadiyar sana'ar fim da kake yi?
Ai suna da yawa, ni wallahi ban san wanda zan lissafa miki ba. To ni fim ya mun komai, ya mun gata, ya mun riga, ya mun wando, ya ban gida, ya ban mota, ya ban 'ya'ya, ya kai ni Makka. So duka kin ga abubuwa ne na farin ciki. Ba wanda ba zan iya tsayawa akan guda ɗaya ba. Dan gaskiya tsakani da Allah, mutumin da ban taɓa tunanin zan je kusa da shi ba, fim ya kai ni kusa da shi har mun yi magana. Ta kai gama akwai mutumin da ko a jiya ne ko billahi allazi la ilaha illa huwa, babban mutum ne, yana kuma alfahari da babban mutum a ƙasar nan. Ya kira ni ya mun wata irin magana wai in neman mai wani abu. Na ce masa to ni ba sabgata ba ne, kuma yau abin da ya nemi ni in bashi ko in haɗa shi ko in mai misali, ni in je in yi mana kawai in hakan ni to, amma ni ban yi ba kuma na je in maka kura da bugu waye da gardi da ƙwace kuɗi, ai kin ga ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba.
So kin ga fim ya kawo abubuwan farin ciki wanda mutum ba zai iya tsayawa akan abu guda ɗaya ba.
Misali, abubuwa da dama suna faruwa a Kannywood. Kuma yawanci abubuwan da suke faruwa a Kannywood ana kwasa a tafi da shi social media. Kuma yanzu kowa yana kan social media. Wani irin shawara ne kake tunani idan wani abu ya faru a Kannywood ya kamata ya tsaya a Kannywood ba sai ya je social media ba? Wani shawara za ka ba wa waɗannan 'yan uwanka aktoci mata da maza?
Da za su fahimta da sun daina. Saboda in ka faɗa yanzu in ka gaya ma mutane me za su ma, illa ma su kalle ka a wawa wanda bai san me yake ba. To da ka kalle ni a wawa wanda ban san me nake ba, ni a nawa ai gwanda in ya to yanzu misali ka je social media ka faɗa abin ya tafi viral an jijji, sai kuma aka yi yaya, sai aka cire maka wannan abin. Mutane ne, musamman mutanenmu na arewa, ba za su daina kallon 'yan fim 'yan iska, mutanen banza da sauransu ba. To kai da kake zuwa social media, ta yaya za ka convince ɗinsu su gane kai ba haka ba ne? Ai wani hukuncin sai a wajen Allah.
Ba zai taɓa yiwuwa.
Kawai ni abin da zan ba su shawara shine da za su gane da sun daina, saboda ni ba mutumin da zan je, to ban dai san gaba ba tunda yanayi ne na rayuwa da zan je social media har in ɗauko magana. Yanzu kin ga duk masu yin wannan abun a social media, ni yanzu da tambaya na kika yi dawa dawa suke ko me suke, zan ce miki ban sani ba, saboda wannan damuwarsu ne su suka ga za su iya. Ni damuwata ya zan yi asiri na ya rahu. Amma magana in je social media ko kuma in ga wani na yi, in aka zo an sha tambaya na ma, ka ji wannan nan da ya je yana kaza, a haba abin da ya faru kenan ka gani, eh to Allah ya kiyaye, sai in yi gaba. Saboda me? A yanayin yadda rayuwa take tafiya, lissafe lissafe ya ma mutane yawa, musamman mu masu iyali. Kin ga to dole ne mutum ya manta da maganar social media ya fuskanci gefen ya za a yi iyalinsa su survive.
Ana ganin kamar ana nuna muku wariya, amma kafin nan za mu je mu dawo. To jama'a, barkanmu da dawowa. Ana gani kamar ku misali jaruman da suke fitowa daga Plateau, ana nuna muku wariya. Abubuwa da dama yana shigowa sai dai a ji an yi a can. Ana kai muku ne, ku ne ba ku son shiga cikin mutane ne, ko ba a ma zuwa muku da labari sai dai ku ji daga sama?
To, film industry kin san ya rabu kashi-kashi a yanzu. Misali, in aka ce ana neman jarumai, za ki ga kowa da mutanen da suke gefen shi. Idan ya ɗauko aktocin kamar ɗan daidai haka, sai kawai sai ya tafi ya ɗibi mutanensa ya je ya saka su. Ni na fuskanci irin wannan abubuwan, ni dai baran je ofis ɗinka ba, baka isa ba wallahi. Na farko, duk ƙanƙantar sana'arka, duk ƙanƙantar, duk ƙarfin kuɗinka a film industry, ni ba matsala ta ba ne. Kuma abin da ya sa na fito na faɗa, ai wannan abin zai yi yawo ko ina, kuma ina so yi yawo. Kwanaki akwai filin da aka siyar. Da aka siyar da filin, na shiga group ɗin Kannywood Vanguard na yi magana. Akwai wanda ya tagging ɗina sai ya cire. Na rantse miki da Allah, da na ga ya tagging ɗina ya wata magana, billahi lazi la ilaha illa huwa, da sai na mai wankin babban bargo. Kin san shi yake gajiyar da mutane. Saboda ni dai in na zo Kano, idan nan zan zo, wallahi tallahi nan ɗin na zo. Idan kuma na bar nan wajen, zan ɗau hanya in tafi Jos ne. Na farko, idan baka kira ni, an ce a kira 'yan fim, baka kira ni ba, kai ka sani damuwarka ne, saboda me? Bayan fim ina wasu sana'o'in. Kuma yau ko gado ake raba na Kannywood, wallahi sai an sa ni a ciki. Domin na yi producing fim sun kai 50. Na ƙarar da rayuwata a film industry. Shekara ta 20 da ina wannan sana'a, tun ban da wayo na zo na yi aure a cikinta. Ta ya za a yi a ba da fili ku je ku ɗauka ku ya ku, ko kuma ku ƙwaya nawa ku je ku siyar, ku ba waɗanda kuke so kuɗi, waɗanda suke muku biyayya, ku hana wanda ba kwa so? Ni ba na raina kowa, kuma kowa ya sani ba wanda ya isa ya ce ni na raina shi, amma kuma idan kai ba daidai ba dole zan gaya ma. Ba bawa mai wuta, ba bawa mai aljanna. Kuma ni wannan magana da nake miki, Allah isa idan wanda ya ji ya ji haushi yana da damar da zai ƙara kira na wani abu, Allah isa kai ya kira ni. Saboda me? In dai ina da rabo yanzu Hadiza Gabon kafin mu fita a nan za ta ban miliyan 1, wallahi ko mutuwa za ta yi sai ta ban. To menene damuwa na? Sai ba zan ma biyayya ba, in ka ga dama ka ban, in ka ga dama ka ban, Allah zai fito min da hanyar da zan samu. Saboda me? Muna riƙe marayu, muna da 'ya'ya, dole ne muna da hanyoyi kuma da Allah zai buɗa mana. Da na fuskanci ma abin ya zama kaman cult. Idan baka tare da wannan, wannan ba zai da kai ba. In baka tare da wannan, wannan zai tafi gidan siyasa. Sai na fara wa'insu sana'o'i. Kin san me yasa na fara? Saboda ni ba na son in zubar da mutunci na. Sai na fara, sai na buɗe kamar misali, kin san jari bola, irin robobi irin wayannan. Sai na buɗe wajen, na sai crusher, injin ɗin da yake crusher robobi. Ni ina zuwa in shiga cikin wajen, in an kawo min kaya a wawware, a crushing, in turo Kano, wani lokacin in biyo kayan. Ba na zuwa wajen ɗan fim in na zo. In je a yi recycling in siyar, saboda kar ma wani sabga ta haɗa ni da wani. Kin fahimta ai?
Na gane.
So kuma ba wai ina yi ko kuma in ce ai ba zan yi saboda a'a wai ko ina jin a'a, saboda dai kin san an ce tsira da mutunci. Shi yasa wallahi duk wanda kika san yana da kuɗi a industry a yanzu, wallahi tallahi akwai wanda na zo garin nan ya ce zo ka karɓi kuɗi zan yi aure. Na rantse miki da Allah sai da aka nuna min hanyar shiga ofis ɗin shi. Ban sani ba.
Ka sani.
Ba abin da zai haɗa ni da kai. In na cancanta ka kira ni, in ban cancanta ba, in fim nake sha'awa zan ma kaina. Idan kuɗi ne in ka bada, yanzu ka bada 500,000 ko miliyan 1 a wata 6, idan na tsaya a gefen sana'ata, in Allah ya yarda 500 za ta fito ko miliyan 1, to me yasa zan damu kaina?
Tabbas. To jama'a, da fatan kuna jin daɗin tattaunawa da muke yi. A yanzu za mu je mu dawo. To jama'a, barka da dawowa. To.
An ce ina da tambaya zan iya miki.
Eh.
To ya kamata a ce na miki ko?
To.
Yanzu misali.
Eh.
Kin ga mu yanzu fim ya riga ya zama jininmu, kamar ni ya riga ya zama jinina. So amma abin da nake so in sani, me yasa yanzu kamar ni haka sai a ce ga wata harka da zan sami miliyan 1 ko 2 ko 10 ko 20, kuma in na samu harkar nan na tsallake, amma ban isa in samu Hadiza Gabon a waya har in aka ce sai ta saka hannu ko kuma sai an yi waya da ita ba. Saboda akwai manyan jarumai mata waɗanda duk irin wannan sabga tana haɗuwa. So kun fi mu kuɗi ne ko kuma menene yasa mu ba mu da irin wannan alfarma a wajen ku?
Na farko, abin da nake gani shine mace tana da alfarma a ko'ina. Sannan kuma akwai waɗansu abubuwan da idan Allah ya sa da rabonka ne, ko mace ko namiji za ka iya samu. Akwai abubuwa da dama misali da ni da kaina zan nema ba zan samu ba.
Ba haka amsar take ba.
Eh.
Ni tambayar da na miki daban, gefen da kika yi daban.
Okay.
Abin da nake tambaya shine, yanzu misali zan iya fita daga nan sai zan tafi inda na sauka. Sai 'yan sanda su kama ni.
Eh.
Sai su ce, sai in ce a wallahi daga wajen da nake daga Gabon shi muke. Ƙarya ne, kira ta a waya.
Okay.
Ni dai na san ban isa in kira ki in same ki ba.
Saboda me?
Wallahi ba zan same ki ba.
Sai dai idan ba mu da namban juna ne. Amma in ka kira ni, in ina da namban, ina kusa da waya, zan ɗauka. Waya yana ɗan yi min wahala, na sha faɗa.
A ba ke ɗaya ba ne.
Eh, yawwa, gaba ɗayan mu.
Tsaya ki ji, yanzu dukkanku wanda na zan iya in ce wance da wance da wance da wance, inda hakan zai faru. Kin fahimta ai? Wallahi tallahi baka isa ka.
Za ka samu.
To, mu dai bar shi a za a samu.
To, mu bar shi a dai za a samu.
Yawwa, Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
Yawwa.
To, ka san kowane ɗan adam yana da makusanta. Ina so ka bani makusantanka guda biyu.
A industry ko a rayuwata?
Ko a rayuwa ko a industry. Ko kuma ɗaya daga industry, ɗaya kuma a rayuwarka.
To, da Hamza Talle Mai Fata da ɗana Sultan.
Ni da kaina wannan tambaya ta fi ƙarfi na. Amma dai bari in tambaye ka. Da Sultan ɗanka da Hamza Talle Mai Fata, za ka zaɓi mutum ɗaya.
To, ai matsayinsu daban-daban ne, shi uba ne. Kin fahimta, wancan kuma yaro ne. To kin ga uban za a ɗauka, saboda yaron idan an rasa shi ma za a iya samun wani, amma in uban ya tafi ya tafi kenan.
Gaskiya ne. So gaya min abu uku da ka sani akan Hamza Talle Mai Fata.
To, Hamza mutum ne mai haƙuri kuma yana da bala'in yadda da mutane. Yana yadda da mutum. Sa'an nan Hamza mutum ne mai tawakkali. Saboda ba zan manta ba, wata rana an sace mai mota. Wai sai ya zo yana ban labari, an sace min mota. Sai kuma ya ce min ka san da na je masallaci sai na fashe da dariya. Wai a masallacin da ya tuna an sace motar sai ya fashe da dariya. Ba zan manta ba, muna yara ya sai wa'insu manyan raguna. Allah idan nawa ne aka sace, Allah zan shi ina ganin zan ɗan ɗau lokaci kamar sati ban shiga cikin mutane ba. Amma wallahi tsabar tawakkalin shi, kawai wai da ya zo ya fito da safe ya ga an kwashe ragunan, kawai sai ya fashe da dariya.
Ya ce an sace.
Sannan akwai still abin da nake son shi, akwai wani abu da ya haɗa shi da wani akan magana kuɗi. Ni da ya haɗa ni da shi tuntuni na ƙarfi kuɗina. Sai na ce mai ba kan wane na da mota ba, eh ka je ka karɓo kawai ka bar in tafi da ita sai an baka kuɗin ka. Ya ce bai shi in bai ban a nan ba zai ban a can. So kin ga duk sabgogi ne nan mai tawakkali, mai haƙuri. So kin ga kuma irin halin da ake so kenan, yana ban sha'awa da irin wannan halin nashi. Sa'an nan abu mai kyau daga wajen shi ne yana da bala'in yadda da mutum. Idan Hamza ya yarda da kai zai iya nuna maka pin ɗin wayarsa inda za ake cire kuɗinsa, amma ni kin ga ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba. To jama'a, mun zo ƙarshe. Kada ku manta ku yi subscribing a YouTube channel sannan ku ajiye mana comment. Salamu alaikum. To, ka san idan misali aka zo nan sai an ɗan sa mana hannu saboda a tabbatar da cewa an biyo ta ko a ina ana.
Eh to, a daidai nan zan sa ki. Bari in sa ta haske.
To. Sannan kuma akwai selfie.
Okay.
Gaba ɗaya na haɗu da dogaye yau.
Eh, bari in ɗan tsuguno.
Yawwa, to sai an jima, to sai an jima.
Mun gode sosai. Mun gode. To jama'a, da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da Haruna Talle Mai Fata. Kada ku manta ku ci gaba da subscribing, ku yi like, ku yi comment, sannan kuma ina so in ce muku mun gode sosai, Allah ya saka da alheri, sannan kuma ku rubuta mana waɗanda kuke so mu kawo muku a wannan kujerar. Salamu alaikum.